Nazal alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffathum mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda. Rawahu Muslim. Wani hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Abi Hurairata, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mashtama'a qaumun, mutane ba su haɗu ba, fi baitin, cikin wani ɗaki ko gida, min buyutillahi, daga gidajen Allah, su ne masallatai, yatluna kitab Allah, suna karanta littafin Allah shine alqur'ani, wa yatadarasunahu bainahum, suna mudarasan sa tsakanin su, ma'ana ƙoƙarin fahimtansa, suna karanta shi a tsakanin su kuma suna ƙoƙarin su ga sun fahimci ma'anonin alqur'ani. Ba da su yaka ba illa nazar alaihimus sakina, face nitsuwa ta sauka musu a wajen, wa ghashiyatuhumur rahma, kuma rahama ta lulluɓe su, wa haffathumul mala'ika, mala'iku sun kewaye su, wa zakarahumullahu fi man inda, kuma Allah ta'ala zai ambace su a wajen waɗanda suke wurinsa, su ne mala'iku. Wato duk lokacin da mutane suka haɗu don ƙoƙarin fahimtar Alƙur'ani, a karanta shi a fahimce shi, to mala'iku nitsuwa tana saukar musu, da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala za ta lulluɓe su, da kuma mala'iku za su kewaye su don girmama su da kare su. Sannan Allah ta'ala kuma zai ambace su a wajen mala'iku, zai ce ga wane ɗan wane ko su wane wane da wane suna karanta littafin Allah ko suna ƙoƙarin fahimtar littafin Allah. Wannan hadisin an yanko ne iya abin da ake buƙata na wannan babi, amma hadisin dogo ne, mun karanta shi a can ba a Riyadu Salihin. Shi yasa yayi ɗigo guda uku, sannan ya ce wa mashtama qaum, sannan a ƙarshe kuma wa zakarahumullahu fi man indahu, sai sake yin dash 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 guda uku, cewa hadisin bai ƙare ba kenan, akwai man abda bihi amaluhu lam yusri bihi nasab. Amma farkon hadisin, man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda Allah ta'ala, duk wanda ya yaye wa dan uwansa musulmi bakin cikin duniya, Allah zai yaye masa bakin cikin lahira. Duk wanda yake ƙoƙarin ya ga ya fidda wani ɗan uwansa daga baƙin ciki ko shiga damuwa ta kowace hanya, to Allah ta'ala kuma zai yaye masa baƙin cikin lahira da sababin yaye wa ɗan uwansa musulmi baƙin cikin da yi, saboda aljaza'u min jinsil amal, sakamako daga nau'in aiki ne. Ka yaye wa ɗan uwanka baƙin ciki, Allah kuma sai yaye maka wato ainihin baƙin cikin ka a duniya da lahira. Yaye baƙin ciki ko ta hanyar taimako da kuɗi ko da shawara ko da ƙarfi ko da ilimi ko makamancin wannan, ko da alfurman da Allah ta'ala ya ba wa mutum. Sannan maza sa ce wa man yassara ala mu'sinin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya sauƙaƙe wa wanda yake halin tsanani na rayuwa, ya taimake shi ya sauƙaƙe masa wannan tsananin, Ubangiji subhanahu wataala zai sauƙaƙe masa rayuwarsa a duniya da lahira. In ka taimaki ɗan uwanka yana cin wani ƙunci, ko na abinci, ko na sutura, ko na magani, ko na wurin zama, ko na abun hawa, ko makamancin wannan, sai ka yassare masa, ma'ana ka masa hanyar da zai samu ko ka saya masa, to Ubangiji ta'ala zai sauƙaƙe maka al'amuranka a nan duniya da lahira. Saboda haka dukkan wanda yake taimakon mutane, to Ubangiji ta'ala ko zai taimake shi, zai sauƙaƙe masa al'amuransa, musamman a wannan zamanin da ake ciki na ƙuncin rayuwa. Don ka taimaki ɗan uwanka, to ba abin da zai ƙara maka sai sauƙin rayuwa kai ma. Wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa musulmi asiri, to Allah zai rufa masa asiri duniya da lahira. Ma'ana mutum yayi wani abu wanda yake mara kyau kuma ba al'adansa ba ne yin haka, sai ka ɓoye baka je kana faɗa ba, to kai ma Allah zai rufa maka asiri, bare bankaɗo sirrurrukanka ba ko abubuwa munana da kake ba a nan duniya da lahira gaba ɗaya. A nan duniya Allah bai zai nuna mutane ba, a lahira kuma Allah ta'ala zai gafarta maka, ba za a tono su ba. Amma wannan wanda bai riga ya bayyana ba, dama ya rufa wa kansa asiri, ya yi wani abu mara kyau a ɓoye, kai kuma sai ka zo ka fallasa shi, Domin ka zubar masa da mutunci in kai haka. Kila kai ma kana wasu laifuffukan ko wanda suka fi nasa ma. To idan mutum yana wannan, to zai na ƙoƙarin tonawa kansa asiri ne. Idan har ka suturce shi, sai Allah ya suturce ka. Idan kuma ka tona asiri, kai ma sai Allah ya tona maka asiri. Shi ma akwai hadisi akai, man tatabba auratil muslimin tatabba Allahu auratahu thumma yufdihi ala ru'usil khalaiq. Duk wanda yake bibiyan sirrin mutane sai ya tona musu asiri, to Allah zai tona masa asiri ya kunyata shi a gaban mutane. Saboda haka kai ma kana da naka laifin, Allah ta'ala ya ɓoye ne shi yasa bai bayyana ba, to kar kai ƙoƙarin bayyanar da wanda ya ɓoye nasa. In ko mutum ya tallata abun a bayyane yake yi, to shi wannan bai da wani rufin asiri, don bai rufa wa kansa asiri ba balle a rufa masa. Shine hadisin Bukhari wanda manzo suka ke cewa, manzo sama yake cewa kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Ko ne al'umma na, kowa daga cikin al'umma na ana masa afuwa a ki tona laifinsa sai wanda ya riga ya bayyana. Wanda ya riga bayyana laifinsa kuma ya riga tona wa kansa asiri, don ka tona ma wannan ba wani abu ka ƙara ba ko ya sani. Sai ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Wancan hadisin man satara musliman, akwai wanda suka fassara shi wanda ya musulmi sutura, wanda ya sa masa riga, ya ɗinka masa riga saboda bai da rigan sawa, to Allah ta'ala zai tufatar da shi. Amma galibi malamai sun fassara shi a cewa wanda wato ya rufa musulmi asiri, yanda in ya bayyana wani abu na laifinsa zai ɗauki ƙasƙanci ko mutuncinsa zai zube, sai rufa masa asiri bai bayyana ba, Allah ta'ala zai rufa masa asiri a duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Idan ka na taimakon ɗan uwanka, to Allah ta'ala yana taimakon ka albarkacin taimakon ɗan uwanka da kake yi. Wannan shi ma abu ne mai wahala, amma kuma buɗi ne daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. In kana taimakon wani, kai ma Allah zai taimake ka. Saboda haka ka taimaka daidai gurgudun yadda zaka iya, zaka samu taimakon Ubangiji subhanahu wataala, sawa'un da ƙarfinka ko da iliminka ko da dukiyarka, Allah ta'ala zai taimake ka. Sannan wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya shiga wata hanya don ya nemi ilimi, Allah zai sauƙaƙe masa hanyar tafiya aljanna a wannan hanyar tasa ta neman ilimi. Ana nufin ilimi na shari'a. Duk wanda ya shiga hanya ta neman ilimi, zai je ɗauki karatu a gaban malami, a gida ko a masallaci ko a makaranta ko a wani waje. To wannan hanyan ya ɗauki hanya ce ta tafiya aljanna, kuma Allah zai sauƙaƙe masa wannan hanya. Saboda haka neman ilimi na shari'a jihadi ne fi sabilillah. In ka mutu a kansa ma kayi shahada ne, kayi shahada ne. To dukkan wanda ya ɗauki hanya ta neman ilimi ya ɗauki hanyar aljanna. Wannan yana maka kan matsayin neman ilimi da kuma matsayin tafiya don neman ilimi. Ka je wani gari don ka karɓi karatu wajen wani, ko ka tafi tashi daga gidanka ka je wata unguwa, kaga ka kama hanyar neman ilimi, ko ka tafi masallaci ka kama hanyar neman ilimi. To Allah subhanahu wataala zai karɓi rayuwarka, abin da zai sauƙaƙe maka hanyar tafiya aljanna. Magabata mutum yakan yi tafiya mai nisa saboda hadisi guda ɗaya da zai je karɓo. Jabir bin Abdullah ya yi tafiyan wata ɗaya saboda hadisi, wata guda yana tafiya zai karɓo hadisi guda ɗaya sannan ya sake dawowa gare su. To kila kai ba inda yanzu za a ce a duniyan nan in za ka je kai tafiyan wata ɗaya. Don in tafiyan ta wuce ta mota, to ƙarshen ta jirgin sama ne za ka hau ko ka fasa tafiyan. Bare ma a cikin garin da kake ma Allah ya kore maka za ka yi tafiya ta minti 5 ko minti 10 ko minti 30 ka je ka karɓo hadisai 5, ba ma hadisi guda ɗaya ba. Duk wanda ya ɗauki wannan ya ɗauki hanyar tafiya aljanna. To sai ce wa mashtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. To kaga shi Imam Nawawi ya ɗauko mana daga wa mashtama'a qaumun, saboda a can baya ya kawo hadisin cikakke a babu qada'i hawaijil muslimin, babin da ke bayani biyan buƙatun musulmi, wato taimakawa musulmi. To ya ce mutane ba su haɗu ba a cikin wato Wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ko gida daga cikin gidajen Allah, ana nufin masallaci daga cikin masallatai. Wasu suka ce har makarantu da ake karatu Alƙur'ani sun shiga, su ma wurare ne da ake keɓance su don ibada, don karatu Alƙur'ani. Ya zama da suna karanta Alƙur'ani, karantawan shashin su ya karanta wa shashi, in wannan ya karatu wannan sai ya tsora. Ba na nufin wai ku dinga yi da murya ɗaya ba, a wannan sai dai in karantarwa ake yi, nan ne malamai suka yi rangwame. Malami ɗaya ɗalibai 10 yana karanta suna bi, amma in ba haka ba za ka zo Ƙur'ani wannan na yi wannan na yi ba da murya guda ɗaya ba, malamai sun hana. So da Ƙur'ani yana son a samu nutsuwa a cikin karanta shi da tadabburi, sai dai in koyo mutum yake. So da haka in wannan ya karanta kamar rubu'i, sai wannan ma ya karanta rubu'i, kaga kamar musaffa kenan, kamar musaffa ko tukuri, wannan ya karanta wannan ya karanta a zagaya. To duk wayanda suke haka rahamar Allah tana sauka musu. Sai kuma aka ce wai tadarasunahu bainan, suna ƙoƙarin fahimtansa a tsakaninsu, shine mudarasa. Mudarasa ba mun karanta kai sai ka faɗi me ka fahimta a wannan ayan, wannan ma me ya fahimta, shi ake cewa mudarasa. Kashfan lima'ani, domin buɗe ma'anonin Alƙur'ani ko gyara wasu lafuza na Alƙur'ani. Mu karanta me muka fahimta a wannan, kamar dai tafsiri, alaran mai jabaki mai fassara kuma ya fassara ayoyin, ya faɗi kuma ga abin da ayoyin suka kunsa. To wannan duk masu yin haka rahmar Allah za ta sauka musu. Kenan wannan dai ya game dukkan abin da ke da alaƙa da Alƙur'ani wajen karantar da shi da kuma koyonsa. In dai an haɗu ana karantar da Alƙur'ani ko ana koyon karanta shi, to rahamar Allah da nitsuwa tana sauka a wannan wajen. Da aka ce nitsuwa ana nufin sukunul qalb, illa naza alaihimus sakina, wato nitsuwa ta zuciya. Ka ji zuciyanka ta nitsu, ka ji wani sanyi, wani farin ciki ya abun nan ya mamaye ka. To mai karatu Alƙur'ani yana da wannan dama. Yasa suka ce za kunta fi hammin wa gammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alham. In kana cikin bakin ciki da bacin rai, to ka karanta Alƙur'ani, zaka ji wata nitsuwa da wani sanyi ya shigo maka a zuciyanka. Kuma da haske da yake sauka a zuciyar ɗan adam, haske. Don ya zo daga cikin addu'o'in manzala sa suna cewa as'aluka bi kulli ismin huwa laka samaita bihi nafsak aw allamtahu adam min aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu adam min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzuni wa dhahaba hammi. Za su yana roƙon Allah ta'ala da sunayensa wanda ya saukar Alƙur'ani, ya ambaci kansa da su, ya saukar Alƙur'ani ko ya sanar da wani daga cikin halittansa, ko kuma ya shi yake ɓanta da sunayen a ilimin gaibu nasa, cewa ya sanya Alƙur'ani ya zama hutun zuciyarsa. An taj'al alqur'ana rabi'a qalbi, ya Allah ka sanya Alƙur'ani ya zama hutun zuciyana, wa Nura sadri, da kuma hasken kirjina, hasken zuciya kenan, wa jala'a huzuni, da yayewan bacin raina, wa zahaba hammi, da tafiyan damuwata, wani abu da ya dame ni ina tsoron kar ya faru. To duk karatu Alqur'ani yana sa irin wannan nitsuwa da kuma haske a cikin wato zuciyan dan adam. Sannan ya ce wa haffathumul mala'ika, mala'iku da su lulluɓe su, da su kewaye su. Ana nufin mala'ikun rahama, mala'iku masu albarka, za su kewaye su suna sauraron karatun da suke na Alƙur'ani da kuma tafsirin Alƙur'ani. Saboda haka za su kiyaye su kuma daga dukkan wani aibi, ba za su yadda wani abu ya taɓa su ba. Sannan za su dinga amin amin akan addu'o'in da suke yi, haka malamai suka fassara. Saboda haka in kuna wurin karatun Alƙur'ani, karanta shi da fahimtar ma'anansa, mala'iku za su zo su kewaye ku, suna sauraron me kuke yi. Sannan kuma za su tsare ku daga dukkan wani laifi. Sannan in kuna addu'a za su dinga cewa amin amin, duk wani aibi za su tsare ku daga gare shi. Sannan su dinga cewa amin amin akan addu'o'in da wato ainihin kuke yi. To wannan hadisin yana nuna mana muhimmancin karatun Alƙur'ani. Sai kuma ya ce wa zakarahumullahu fi man indahu. Allah ta'ala zai ambaci masu karatun Alƙur'anin a wajen waɗanda suke wurinsa. Waɗanda suke wurinsa su ne mala'iku. Don ya ce man zakarani Fi abun nan fi nasi zakartu zama zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairi min. Ka ambaci Allah cikin jama'a, Allah zai ambace ka cikin jama'an da suka fi wannan, su ne mala'iku. Don haka ce Allah ya ambace ka wurin mala'iku, kenan ya ɗaga darajanka. Wa rafa'na laka dhikrak. Allah ya ce ga can wani dan wani yana kaza, to kaga mala'iku ma sun san da kai. So wannan daraja ne. Duk wani mai daraja in ya ambace ka a wuri, to zaka ji abun ya ɗaukaka darajanka. To sai ce wa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Shine ƙarshen hadisi wannan malam bai kawo. Wa man batta bihi amaluhu, duk wanda aikin sa ya jinkirtar da shi, ko abda bihi amaluhu, duk ya zo a ruwayoyi. Duk wanda aikin sa ya jinkirtar da shi, lam yusri bihi nasabuhu, to dangin sa fa ko dangantakansa ba za ta gaggautar da shi ba. Ma'ana idan kana gadaran babanka mutumin kirki ne mai ibada, kai kuma sai baka yi ba, to wannan dangantakan ba za ta kai ka inda ake son ka je ba. Kai ma sai ka yi da kanka kenan. Kaman kawai ka zauna a gida ne ka ce ai tunda babanka malami ne kai ma ka gaji ilimi zaka zama malami, bai yiwa. Ko ka zauna a gida baka neman kuɗi, tunda babanka mai kuɗi ne kai ma zaka yi kuɗi, kaga bai zai yiwa. To haka aikin lahira shi ma. Kar ka ce babanka waliyi ne ko wani bawan Allah ne ko mutumin kirki ne, kai ma sai ka zauna a haka, kai kuma baka yi ba. To idan baka yi ba, ba za ka gaji wato ainihin mahaifinka ba. Saboda haka ko mutum zai gaji mahaifinsa ko wani ɗan uwansa, to sai ya yi aiki fa irin na wannan ɗan uwan kafin ya gaje shi a wani abu na darajoji. In ba haka ba, ba zai samu wannan ba. Shi yasa alfahari da iyaye idan kai ba irin su ba ne, kana ɓata lokacinka. Yasa ya ce idza fakharta bi aba'in zawi nasabin laqad sadaqta walakin bi'sa ma walad. Idan kai alfahari da iyaye masu dangi maɗaukaki, masu daraja, to sai a ce kai gaskiya iyayen naka suna da daraja, amma tir da abin da suka haifa. Abin da suka haifa yayi muni, ma'ana kai din kenan. Saboda ka sai ka zama mutumin kirki irin su, to sai a ce wannan ya gaji babansa. Kuma ka zama mutumin kirki ko kuma ba za ka gaji babanka ba. Laysa alfata man qala zaka abi, innal fata man qala ha ana za. Jarumi ba shine wanda zai ce ai babana wane ba ne. Jarumi wanda zai ce ni jarumi ne, shi din ya zama jarumi. Kace babana mai ilimi ne, to kaifa jahili ne? Babana mai sarauta ne, kaifa mai kuɗi ne, kaifa. So ba a wannan, kai din ake buƙata. Mutane da yawa wanda mutanen kirki ne, ‘ya'yansu sun zama ‘yan ƙwaya, sun zama fasikai lalatattu, ba su da amfani. Basa mutane masu daraja da yawa ‘ya'yansu sun zama ƙasƙantattu, ba za su so ma su nuna su ce wannan ɗana ba ne, saboda ba su ɗauko hanyar iyayen ba. To kuma in baka zama mutumin kirki ba, abubuwa da yawa za su kuɓuce maka ko da kana da alaƙa da wannan abu. Yanzu ko mutum mai sarauta idan ya rasu, to ai ba ana duba kawai waye babban ɗansa ba ne, waye mutumin kirki a cikin ‘ya'yansa. Idan babban mutumin kirki ne, shikenan sai ya gaji baban. Amma ba mutumin kirki ba, za ka ga ana ɗauko na ƙasa-ƙasa, sai a ce a wannan shine ya san abin da yake yi, sai kaga an bashi sarautan, shi kuma babban sai ya zama ɗan kallo. To kaga bai yi koyi da me ba, da iyayensa ba. To har abada idan ka zama bawan Allah mutumin kirki, to kuma za ka gaji iyayenka mutanen kirki bayan Allah. Wannan hadisin rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito shi. Sai mala ya ce babu fadlil wudu'i, babin falalan alwala. Bayan kasancewan alwala wajiba ce, sannan kuma tana da wani falala na musamman. قال الله تعالى: يا الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم، إلى قوله تعالى: ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. سورة المائدة. Wannan ita ce ayan alwala. Ubangiji ta lace ya allazina amanu, ya ku waɗanda kai imani, idza qumtum ila salati, idan kun tashi zuwa ga sallah, faqsilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku, har izuwa faɗin Allah ta'ala, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj. Allah ba zai sanya muku kunci a addini ba, walakin yuridu liyudahhirakum, sai dai na son ya tsarkake ku ne, wa yutimma ni'matahu alaikum la'allakum tashkurun, don ya cika ni'iman da ya muku don ku gode wa Allah. Ya allazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Ya nan ne bayanin alwala. Ya ku wanda kuka yi imani, Idza qumtum ila salah, in kun tashi za ku yi sallah. Ma'ana sa idza aradtumul qiyama ila salah, in kun yi nufin za ku tashi ku yi sallah, ba sai ka tsaya za ka yi kabbaran harama za ka yi alwala. Sannan kuma akwai ƙari wa antum muhdithun, alhalin kuna da kari, ma'ana ba ku da alwala. In kana da alwalanka za ka iya zuwa kawai kai sallanka ba sai ka yi alwala ba. Sai dai ƙara alwalan shi ko mustahabi ne, nurun ala nur, haske ne akan haske. To ya ku wanda kuka imani, idza qumtum ila sala, in kun tashi da ku yi sallah ba ku da alwala, faghsilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku daga kunne zuwa kunne faɗin, tsawon kuma daga inda gashi yake tsira na al'ada har zuwa ƙarshen haɓa ko ƙarshen gemu in mutum yana da gemu. Wannan shine ake wankewa a fiska. Idan mutum mai sanƙo ne, kaga ba sai ya wanke tsakiyar kansa ba, saboda babu gashi, inda al'ada yake abun nan, da al'adance gashi yake tsira. In kuma wanda gashinsa har goshi ne, to shi kuma zai ɗan yi baya a iya inda al'ada gashi yake fita. Shi yasa mai askari yake cewa la asla'a wala agamma, wato ba mai sanko mai gashi har goshi ba, ya zama anza'u. Wani ce wala tankihi in farlaqa Allahu bainana agammal qafa wal wajhu laysa bi anza'a. In Allah ya sa muka rabu da ke, to Allah karki auri mai sanko ko wanda gashi yake har goshi, ki auri anza'a wanda gashin sai yake daidai na tsirowa a inda gashin mutane yake tsirowa da kai. Wani ya sake matarsa, don Allah kar ta je ta auri mai sanko ko mai gashi har goshi. To na ruwanka? Ka rabu da ita kan ta aure ko ba wai wani. To wannan shine wanke fiska. A wanke sau uku shine sunna. In sau biyu aka wanke ma yayi, in sau ɗaya aka wanke ma in ya game fiskan gaba ɗaya yayi, kamar yadda ya tabbata a hadisan manzala sassan. Hadisin sai na Usman wankewa uku uku. Hadisin abin nan Abdullahi bin Abbas wankewa biyu, hadisin Zaid Abdullahi bin Zaid wankewa ɗaya, ko Abdullahi bin Zaid biyu, Abdullahi bin Abbas ɗaya. Saboda haka in dai an game ba matsala. Sai ya ce faksulu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, ku wanke hannayenku zuwa mirfaqai, shine wuyan hannu. To ila ɗin nan ma'al mirfaqai ne ake, har ka hada hadda wuyan hannu, ay gwiwan hannu, afwan, ba wuyan hannu, har zuwa gwiwan hannu. Sannan wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunan ku, nan kuma duka kayi ake nufi. Wannan bawo din bawo insaki ne. Wasu sun ce bi ba'd ru'usikum wa ba'd ru'usikum, ku shafi shashin kawunan ku. Ce yasa ta mazhaba in ka dan taba kawai kaɗan shikenan, ba sai ka shafe kanka gaba ɗaya ba. Amma zance mafi inganci sai ka shafe duka. Wannan bawon din ba tab'idiyya ba ne, ba'ul ilsaqi ne, ma'ana ruwan ya taba, hannun ya taba gashinka. Kaman wal yatawafu bil baitil atiq, su kewaye ɗakin Ka'aba, su kewaye da ɗakin a ma'ana ga ka ga ɗakin Ka'aba, in ka kewaye ta ba masallaci ɗakin Ka'aba bai yi ba, to ga hannunka ga gashinka ga kanka ka taɓa, shine wannan bawun ɗin ne. To shafan kai shi ma wajibi ne kenan, don ayan tana faɗan wajibabbu, wanke fiska, shafan abin nan, wanke hannu kai zuwa gwiwa, sannan da shafan kai. Sai aka ce wa arjulakum ila alka'bayn, ku wanke kafafuwanku zuwa ga idon sawu. Nan ma ma'al ka'bayn ake nufi, tare da idon sawun, kamar yadda hadisi Abu Hurairah zai fassara mana, a hada da idon sawun a wanke. Wannan shi ma wajibi ne. To wayannan su ne farillan alwala wanda Qur'ani ya kawo: wanke fiska, wanke hannu zuwa gwiwan hannu, shafan kai da wanke kafa tare da idonsa. Sauran kuma akwai niyya, wajibi ne, akwai jeranta alwala a wajen wasu malamin, akwai yin ta a lokaci guda, kar kai ka yanke daga baya ka zo ka sake yi, alhali an samu gab mai yawa bai yi ba. To wannan shi ake cewa farillan alwala. Wasu ka ce ko iya nan ka takaita alwalan ka tayi. Don wani ya zo ya tambayi manzo sama ya zan yi alwala, ya ce tawadda kama amaraka Allah, kai alwala yadda Allah ya umurce ka. Sauran duk sun zo a hadisai ne, da shafan kunne da abin nan da wanke nan sau uku da shakan ruwa da facewa, duk sun zo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da Allah ta'ala ya koyar da alwala sai ce wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun kasance masu janaba fatahharu, ku yi wanka, shine ma'anar fatahharu, ku yi tsarki, ma'ana ku yi wanka. Kenan shi mai janaba alwala ba ta yi masa alwala kawai. Kana da janaba ya kaje kai alwala kai sallah, kai shirme.
Yawa, sai dai kai wankan janaba. Idan ko baka da ruwan wankan janaba lokaci zai wuce, to sai kai taimama in ka rasa ruwan wankan janaba, amma ba dai kai alwala ba, ba za ka yi alwala ba. Alwala ba ta ɗauke janaba. In kuntum junuban, junuban kalma ce wanda ana gaya mutum ɗaya. Zaka ce inni kuntu junuban, na kasance mai janaba. Zaka ce ko aka yi cewa kuma qaumun junubun, mutane masu janaba. Kaga nan jam'i ne, wa in kuntum junuban, masu janaba. Mace ma imra'atun junubun, mace mai janaba. Namiji ma rajulun junubun, namiji mai janaba. Biyan tana iya ɗauka. To kenan wankan janaba shi yake wajaba in mutum yana da janaba, ko dai ta hanyar ya sadu da iyalinsa ko kuma ta hanyar mafarki. Dole ne ya yi wankan janaba. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaid wa lamastum an-nisaa wa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Idan kun kasance ba ku da lafiya ko kuna halin tafiya ko ɗayan ku yayi ba haya, alwalansa ta warware kenan. Aw lamastumun nisa, ko kun sadu da iyalanku, kaga wankan janaban ya warware kenan. Kuma ba ku samu ruwa ba, falam tajidu ma, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiban, ku nufi bigire mai tsarki, ko ƙasa ko yashi ko turbaya ko dutse, famsahu bi wujuhikum wa aydikum min, sai ku shafi fiskokinku da hannayenku minhu, daga wannan turbaya ko daga wannan abun da kuka dafa. Ba dole sai turbaya ya taɓa hannunka ba ko ya makale a hannunka ba, ko yashi ne ko kuma dutse ne, sai ka shafi fiskanka da hannunka kawai iya gwiwan hannu, shine wa aydikum. To wannan shi kuma taimama ne. Taimama kuma sai in baka samu ruwa ba. Da aka ce in kuntum marba, in ba ku da lafiya, don mara lafiya zai iya samun ruwan sannan kuma ya zama na bai zai iya taɓa ruwan jikinsa da ruwan ba, in ya zuba zai ciwon zai ƙaru ko bai zai warke ba, sai ya taimama. Ko kana halin tafiya baka samu ruwa ba, don galibi in ka ji mutum bai samu ruwan alwala ba to halin tafiya ne, ya shiga wani jeji inda babu ruwa. Amma a cikin gari yau zaka ce wai na yi taimama saboda ban samu ruwan alwala ba. Ai in babu a gidanka akwai a gidan makwabcinka, akwai a masallaci ma kila. Baka da hujjan da zaka ce zaka yi taimama a cikin gari a yanzu haka. Sai dai in duk garin babu ruwa kuma yana da wahala. Saboda haka sai ka tambayi makwabcinka ko makwabtanka, na ɗaya, na biyu, na uku babu, na huɗu zaka samu. Ko ka je masallaci, duk wanda ya zo zai shiga masallaci, da Allah malam da a samu ruwa, kana da ruwa ne? Yana ya ce zo mu je in baka. Shikenan sai baka kai alwala. In wankan janaba ne ma sai baka kai wankan janaba. To saboda haka in baka samu ba saboda halin tafiya, kuma alhalin alwalanka ta warware, sai ka sake, sai ka yi taimama. Ko wankan janabanka ya warware, sai ka yi wato ainihin taimama, ka shafi fiskanka da hannayenka. To da Allah ta'ala yi bayanin alwala da wankan janaba da taimama, sai ce ma yuridu Allahu liyaj'al alaikum min haraj. Allah baya nufin ya sanya muku kunci. Shi yasa ya ce idan ba ku samu ruwa ba ku yi me? Ku yi taimama, don kar ka shiga kunci. Kamar yadda Allah ke cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku kunci a addinin ku. In ka shiga kuncin to jahilcin ka ne yasa ka shiga, amma addini baya sa ka kunci. In wani abu ne aka ce dole ka yi shi, to in baka da iko sai a ce an ɗauke maka shi. La takalifa illa bittaqa, ba a wajabta mutum abu sai in zai iya, shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan in abu haramun ne sai ya zama dole sai ka yi amfani da shi, kaman baka da abinci kuma za ka mutu, amma ga mushi sai a ce ka ci, kaga an ɗauke maka wannan kuncin kenan, an ɗauke maka wannan kuncin. Saboda wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana so muku sauƙi, ba ya so muku kunci. Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, idza dhaqa al-amru ittasa wa idza ittasa dhaqa. Wannan duk ka'idoyi na musulunci cewa in ka shiga kunci to ana samun sauƙi, in ka shiga hali na wahala to ana sauƙaƙe maka wato ainihin abubuwa, saboda Allah ta'ala bai sanya kunci a cikin wato ainihin addininsa ba. Babu kunci a cikin addininsa, sai dai idan kai baka tambaya ba. Walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma abdirari. Babu wani abu na wajibi in ba za ka iya ba, ba wani abu na haramun idan ka shiga halin lalura.
To sai dai ce walakin yuridu li yutahhirakum, sai dai Allah ya so ya tsarkake ku ne daga zunubanku da kuma kazanta, shine hadasi. Idan kai fitsari, Allah ya so ya tsarkake ka daga fitsarin nan, duk yana wari, babu ne mai kyau. In kai ba haya, ka je ka wanke, kai tsarki, saboda ba haya bai da kyau. In janaba ta same ka, duk jikinka zai zama wani iri, zaka ji wani iri baka ga. In kai wankan janaba sai ka samu wato ainihin nishaɗi. To Allah yana so ya sauƙaƙe, ya tsarkake ku ne daga wannan, wanda kafurai ba su da wannan. Za ga mutum ya fitsari bai zai tsarki ba, ya ba haya bai damu da tsarki ba. Saboda haka ce sa inda za ka shiga wani wuri da shi, za ka ji duk wari yake yi saboda baya tsarki. Amma musulmi kuma fa, in bai samu ruwan tsarkin ba ma duk hankalinsa bai zai kwanta. Kuma in bai samu ba ma aka ce to ga wasu dabaru dabaru da zai yi domin ya cire wannan abu, tsarki da koge ko wani abu. So kaga musulunci addini ne na tsafta, at-tuhuru shatarul iman, tsarki rabi ne na imani. To sannan kuma bayan wannan ga tsarkake mutum daga zunubai. Ita kanta alwalan tana kankare maka zunubanka, kamar yadda za mu karanta a hadisai a wannan littafin a nan gaba. Saboda haka za a kankare maka zunubanka da sababin alwalan da kake yi. So hadisin akwai falalan alwala a ciki. Sannan sai kuma ya ce wal yutimma ni'matahu, ayar kenan. Wal yutimma ni'matahu alaikum, don Allah ya cika muku ni'imominsa, la'allakum tashkurun, don ku gode masa. Ni'imominsa na shar'anta muku ibada a cikin sauƙi, na yalwata muku. In wannan akwai kunci sai a canja muku da wannan, wannan akwai damuwa sai a canja muku da wannan, da saukar muku da rahama, da sauƙaƙe muku da yake. Duk wannan don ku gode wa Allah ta'ala a zuciyanku da bakinku da kuma aikinku. Ita kan alwala ma min khasa'isi hadhihi al-umma, wannan al'umma ne aka ai tsari abin nan taimama, wannan al'umma ne aka horewa wato ainihin yin taimama. Saboda haka in ba ruwan alwala sai ayi taimama. To sai hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu inna ummati yud'auna yawm al-qiyamati ghurran muhajjalin min athari al-wudu faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Yace haƙiƙa al'ummata, inna ummati, wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Yace inna ummati, haƙiƙa al'ummata, yud'auna yawm al-qiyamati, za a kira su ranar alkiyama ghurran, suna masu farin fiska, muhajjalina, masu farin hannaye da kafafuwa, min athari wudu'i, saboda alamun alwala. Duk inda kake alwalan nan zai tashi ya haske ranar alkiyama. To sai Abu Huraira sai ya ce faman istada minkum an yudila ghurratahu, wanda yake da daman ya tsawaita sofaninsa, wato farin fiskansa din, ko farin hannayensa da ƙafafuwansa, falyaf'al, ya aikata. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Abu Hurairah ya faɗi wannan. Kenan hadisin zancen da yafi inganci daga min asaril wudu'i nan ne maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa man istada faman istada minkum an yudila ghurratahu falyaf'al, wannan maganar Abu Hurairah ne. Ma'ana ka wuce inda manzon sama ya wanke a alwalansa, ka ƙara don farin ka ya ƙaru. To malamai sai suka yi inkarin wannan ƙarin, amma dai fahimtan Abu Huraira ne. Shi yana ganin zaka iya ƙarawa, ka zo har ka faɗa in zaka wanke hannu don farin ya zo har ka faɗa ranar alƙiyama, ka zo har kusa da gwiwanka in zaka wanke ƙafanka domin farin ya ƙaru, ka wanke har ƙeyanka don farin ya ƙaru. Aka ce a'a, wannan shi fahimtansa ne haka. Ai tunda an yi misali da misalin doki ne, fa man istada minkum ila ghurrata fali, ai inna ummati yatuna qiyamati ghurran muhajjalina, doki ne da farin goshi da farin kafafuwa. To su ko farin goshin ko bai wuce fiska ba, sannan na kafafuwan kuma bai wuce ainihin inda daidai kamar inda ake alwala ba, bai zo har gwiwan kafa ba. To wannan hadisin yana nuna mana falalan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya ce inna ummati yud'auna, al'umma na za a kira su ranar kiyama. Ana yana nufin ummatul ijaba, musulmi, al'umman da suka amsa da'awarsa, ba ummatul da'awa ba, ba kafurai ba, su al'ummar sa ne amma wa'inda yake yi wa da'awa. Akwai kuma al'ummar sa wanda sun riga sun amsa da'awar, su ne ummatul ijaba, musulmi. To su musulmi ne za a kira su ranar alkiyama suna masu farin fiska, masu farin hannaye da kafafuwa, gurbin gurabun alwalansu inda suka yi alwala.
Gurran ɗin nan asalin al-ghurratu suka ce lam'atun bayda fi jabhatil faras, wani wuri ne mai haske fari a goshin ainihin wato doki, shine ake ce masa gurra. To sai aka siffanta farin fiskan mutum ranar alkiyama da farin wato goshi na doki, amma ba kowane doki ne ke da wannan ba. Saboda haka ya ce yana da ɗan faɗi haka, ya fi dirhami faɗi. Shi yasa ake cewa farasun aghar, wato doki wanda yake fari, mai farin goshi. Abin da ake nufi a nan shine haske wanda yake sauka a fiskan mumini ranar alkiyama, haske da yake sauka a fiskan musulmi ranar alkiyama saboda alwalan da yake yi, fiskansa sai ta zama mai haske. To ko a nan ma akwai hasken, ma ba lalle ka gane ba. Duk mutum musulmi saboda alwalan da yake da sujudan da yake yi, to in kaga fiskansa kana iya gane wannan musulmi ne ko da baki ne, ai hasken na kyalli ne ba na fari ba. Saboda haka shi kuma kafuri ko fari ne in ka gan shi kawai sai ka ji cewa kai wannan ba musulmi ba ne. Me yasa? Baya alwala, baya sujjada, sai ka gane kai wannan ba musulmi ba ne. Musulmi kuma sai ka gane shi saboda me? Saboda sibghatallah wa man ahsanu min Allah shibga, Allah ya masa wani irin rini. To in kaga mutum musulmi zaka ce ba musulmi ba ne, to shi canja wa kansa wannan rini, shine ya je ya kwaikwayi kafurai, to shikenan kuma sai a sa shi a jerin su. Ko asidin aka yi a mota, in ana ware gawawwaki wataƙila a je a jefa shi a can. Amma matuƙar yana siffansa ta musulmi to za a gane shi. To wannan hasken yana bayyana ranar alƙiyama. Ubangiji subhanahu wataala a cikin suratul Hadid ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim bushrakum al yawma jannatun tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha dhalika al fawzul azim. Ranar alkiyama rana ne da zaka ga wato muminai maza da muminai mata hasken su yana tafiya a gaban su. Za a gansu da haske, hasken har yana haskaka musu gaban su. Haka za ka ga muminai daban suke ranar alkiyama. A gabansu da damansu ana musu albishir da aljanna wanda ƙoramu na giya da ruwa da zuma da nono suke gudana a ƙarƙashinsu, ko suna masu dawwama a ciki. Allah ta'ala ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. To kaga mumini ranar kiyama haske yake da shi, nuruhum yas'a baina aydihim. Amma ba mutum ba mumini ba ne, duhu zai gani a gabansa, duhu duhu. Haskenka zai haskaka maka hanya, hasken imaninka ne da alwalanka zai haskaka maka hanya ka gani. Amma in ka je ba imani ko da zalunci, to ba za ka ga wannan hasken ba. Az-zulmu zulumatu yawmal qiyamah, ba za ka ga hasken ba. Manzala sa sama shi nasa tun a duniya yana haskaka masa gabansa. Don in farin ciki ya same shi, sabai suka ce fiskansa na fari kaman wata ɗan daren 14 ko kamar rana. Wataran mutum biyu sun kai masa ziyara, to lokacin duhu ya yi, sai irin zai riƙa sunan, sai haskensa yake haskaka musu hanya, suna ganin hanya ba duhu. Da aka zo mararraba, wannan zai yi dama, wannan ya hagu, manzo su ma ya koma iya inda ya rakiya kenan. Sai suka yi sallama da shi, kowa sai ya tafi da wani ɓangare na haske, dukkaninsu guda biyu, kowa wannan hasken na bin sa har zuwa gidansa inda zai je, hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ma na mumini, sauran mumini sai an je lahira sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'jiza ce ta annabawa. To saboda haka mumine suna da haske. Muhajjalin, masu alamu, suka ce attaje shine bayadun fil yadaini war rijlain, haske ne a kafafuwa da hannaye. Da yake shi doki kafafuwansa na gaba kaga hannayensa, na baya kuma kafafuwansa, duka za a gansu da wannan alama na haske, wanda shi wannan hasken yana bayyana a wuraren alwala na mumini, inda yake wankewa yake alwalan nan, to za su yi masa haske ranan alkiyama. Saboda haka alwala tana da falala, bayan ladan da zaka samu akwai kuma haske da falala a cikinsa. To da ya ce famanista da aminkum an yudila ghurratu falyaf'al, muka ce wannan maganar Abu Huraira ne. Wannan shine ake cewa idraji, wato mudraj min kalami Abi Huraira, haka malamai suka rinjayar. Fa huwa mudrajun min kalami Abi Huraira, an shigar da shi ne daga maganar Abu Huraira. Wal mudrajatu fil hadisi ma atad min babi alfazi ruwati tasalat. Abinda ake cewa idraji shine a wurin malamin hadisi a samu wasu lafuza na mai ruwaito hadisi sai su shiga cikin hadisi, wanda bai sani ba sai ya ɗauka cewa me Duka hadisin ne. Akwai yakan iya zuwa a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe. Wannan dai ya zo a ƙarshe ko? To amma akwai wailul lil aqa is asbigul wudu'a wailul lil aqabi minan nar. Asbigul wudu'a wailul lil aqabi, hadisin Aisha. Asbigul wudu'a, ku kyautata, ku cika alwalanku, wailul lil aqabi minan nar. Azaba ta tabbata ga dugadugai, azaban wuta ta tabbata ga dugadugan da ba a wankewa. To kaga wanda bai sani sai ɗauka hadisin ɗaya ne, a'a. Asbigul wudu'a magana ne na Aisha. Wailul lil aqabi minan nar shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don an samu riwaya daga wurinta tace asbigul wudu'a fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu wailul lil aqabi minan nar. Ku cika alwalanku, na ji manzon Allah yana faɗa don an je yaƙi ne sai ga wasu sun yi alwala amma akwai lam'a a kafansu, ba su gama wanke kafansu ba, sai ce wailul lil aqabi minan nar. Azaba ta wuta ta tabbata ga dugadugan da ba a wanke su gaba ɗaya ba a wajen alwala. Wannan ana kafa hujja da wannan hadisin raddi ga 'yan shi'a masu shafan kafa wanda ba sa wankewa. To sannan yakan iya zuwa kuma a tsakiyan hadisi. Shi ma akwai hadisin Aisha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama abin nan ya tahannathu fi ghari Hira layali zawatil adad. Manzo sama ya tahannathu, yana ibada a kogon Hira dirare masu yawa. To da aka zo hadisin kana sun ya tahannathu ay ya ta'abbadu, ya ta'abbadu bi ghari Hira layali zawatil adad. To wannan ya ta'abbadu din fassaran Zuhri ne, Muhammad bin Shihab bin Muhammad bin Muslim az-Zuhri, Muhammad bin Shihab az-Zuhri. So da haka Muhammad bin Muslim bin Shihab az-Zuhri. To wannan maganar sa ne, saboda ya karɓo hadisin daga Aisha, ta hannasu kalma ce mai wahala sai fassara ta ya ta'abbadu. To wanda bai sani ba sai ya ɗauka Aisha ne ta fassara kalman da kanta da kanta. A'a, in ka kawo magana mai tsauri ka zo kuma ka ce za ka fassara ta, ai kamar ba fasaha a maganarka. In ka san ba za a gane ba, ka kawo kalma mai sauƙi wanda za a gane kawai, ba sai ka kawo da kanka ka kawo kalma mai wahala kuma ka fassara ta a gaba ba. Ka kawo mai sauƙin kawai wanda za su gane. In ko masu gane kalma mai wahala ne sai ka faɗe ta kawai. Ina fahimta? Kamar yanzu masu wa'azi wani sai ya ƙaƙalo wata Hausa, sai ya faɗe ta kuma sai ya zo yana fassaranta kuma da wata Hausan daban. To kaga sai dai in ba ta da kalma ɗaya sai wannan Hausa, to in ka faɗa sai kuma ka yi ƙarin bayani, ko kuma wayannan ɓangaren suna faɗanta kaza, wannan ɓangaren suna faɗanta kaza, kuma duk suna sauraron ka, to sai ka faɗi duka Hausa guda biyun domin a gane. Kamar mage da kuliya da kyanwa, kowane gari in ka je da yanda suke faɗa. Wani in ka ce masa kuliya ma bai san me ka faɗa, sai ka ce mage. Wani in ka ce kyanwa bai sani ba, sai ka ce kuliya ko ka ce ainihin mage. To kaga wannan ne zai sa ka iya faɗan lafuza guda biyu ko uku domin a fahimta, domin a gane. To kaga wannan shine idraji kenan. To idan idraji ne kaga fahimtan Abu Huraira ne, duk da wasu malamai sun ce marfu'i ne, amma zancen da yafi inganci har Sheikh Isami ta yake cewa to ai tunda aka ce gurran muhajjalin ya nuna ba za ka wuce iya wurin alwala ba, don dokin in wannan abun ya wuce wannan wajen to ya zama ba gurran muhajjalin ba, ya zama farin doki kawai ba mai wannan adon ba. To amma wannan bai zai hana iya inda aka ce a wankin nan to kuma ka haɗa hadda shi, kamar da aka ce wa aidiyakum ilal marafiqi, ku wanke hannayenku zuwa ga gwiwan hannu, to sai ka haɗa da gwiwan hannu, ai ma al marafiqi kenan, shine zancen da yafi inganci. Kaga nan ka shigar da gwiwan hannu ne, ba ka ƙara ne kan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa arjulakum ilal ka'abain, ku wanke kafafun ku zuwa ga idon sawu, ai ma al ka'abaini, tare da me? Tare da idon sawu, tare da idon sawu. Don manzo sama haka ya hada hadda idon sawu. Kuma larabcin yana iya ba da haka. Wala takulu amwalahum ila amwalikum, ai ma amwalikum, ku cakuɗa dukiyoyin maraya tare da dukiyoyin ku, ku ci, kada ku yi haka. To akwai hadisi ya tabbata daga abin wanda Imam Muslim ya ruwaito, hadisin Nu'aym bin Abdullah al-Mujmir, ya ce ra'aytu Aba Hurairah radiyallahu anhu yatawadda'u fa ghasala wajhahu fa asbagha al-wudu'a thumma ghasala yadahu al-yumna hatta ashra'a fil 'adud thumma al-yusra hatta ashra'a fil 'adud thumma masaha bi ra'sihi thumma ghasala rijlahu al-yumna hatta ashra'a fi as-saqi thumma ghasala rijlahu al-yusra hatta ashra'a fi as-saqi thumma qala hakaza ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yatawadda. Yace na ga Abu Hurairah radiyallahu anhu yana alwala, da ya zo wanke hannu sai ya haɗa har da Har da gwiwan hannunsa har ya shiga cikin damtse, ma'ana ya haɗa da gwiwan hannu. Da ya zo wanke ƙafa har ya fara shiga cikin ƙwabri, ma'ana ya haɗa da idon sawu kenan, don in ka wuce idon sawu ka shiga ƙwabri. Sannan ya shafi kansa gaba ɗaya, sannan sai ya ce haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Kenan irin awalan manzon Allah sallallahu alaihi kenan, yana nan zaka shigar da gwiwan hannu ka shigar da idon sawu. Sannan sai sun maƙala manzon sama sai ya ce antumul ghurrul muhajjaluna yawmal qiyamah, antumul ghurrul muhajjaluna yawmal qiyamah, ku ne masu farin fiska, masu farin hannaye da ƙafafuwa yawmal a ranar alkiyama. To min isbagil wudu'i, daga cika wato ainihin alwala, saboda cika alwala da kuke yi. To shi ma a ƙarshen Abu Hurairah sai ce faman istada minkum an yudila ghurratahu falyaf'al, shi ma idraji ne, ma'ana maganar Abu Hurairah ne. Hadisi na gaba, yablughu wa anhu qala sami'tu khalili sallallahu alaihi wa sallam yaqulu tablughu al-hilyatu min al-mu'mini haythu yablughu al-wudu', rawahu Muslim. Wannan hadisin shi ma Imam Muslim rawaito shi, wa anhu daga Abu Hurairah qala ya ce sami'tu khalili, na ji bada'ina manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, yaqulu yana cewa tablughu al-hilyatu, ado yana isa min al-mu'mini daga mu'mini ranar alkiyama, haythu yablughu al-wudu, inda alwalan sa yake isa. Ma'ana iya inda kake alwalan nan zai zama ado, ya zama haske ranar alkiyama. Yace ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na faɗa, amma na baya nufin ka ƙara kuma wai don adon ya ƙaru ba. Ai wani adon in yayi yawa ma sai ya zama ba ado ba. Ka kula ka gani, ko foda ne mace in ta dambara ta dambara shi yawa sai zama bai zama adon ba, sai zama wani abu ne daban. So da haka kwalliya ma in ta yawa za ta zama ba kwalliya ba. To iyayen da manzo Allah yayi shine me? Shine ado. Shine ado. So wannan hadisin shi ma yana nuna mana masu alwala za su tashi da ado ranar alkiyama, inda suke alwalan nan zai dinga kyalli yana haske ranar alkiyama. Sannan hadisi ya tabbata a cikin Sahihi Muslim wanda yake nuna asalin wa'annan hadisin. Manzo sun ce inna hawdi la ab'adu min ailata min adan wallazi nafsi biyadihi inni la azudu anhu ar-rijala kama yazudu ar-rajulu al-ibla al-gharibata an hawdihi. Manzo Allah sama ya ce kaga faɗin ko tsawon tafkina ranar alkiyama, ruwan da za a sha na tafkin manzo Allah sama ranar alkiyama, ya ce ya kai daga Aila zuwa Adan, sunan garuruwa ne, kamar ka ce daga Iraki har Yaman. Sai ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, wallahi sai na kori wasu mutane in hana su shan wannan ruwan, kamar yadda mai raƙumi yake koran wasu raƙuma baƙi in sun zo za su sha tafkinsa, sai ya raƙumansa kawai. Me yasa? Saboda sun canja, kamar yadda ya zo a hadisi, innahum baddalu wa ghayyaru, ba su bi tauhidi ba, ba su bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma kuma gashi kuma suna alwala, za su zo da wannan haske. To da manzon sama ya ce zan kori wasu mutane ba za su sha tafki na ba. Wani hadisi daban ya faɗi laifinsu shine bid'a da shirka. Sai suka ce ya Rasulullahi, ya za a yi ka gane jama'arka? Ya za a yi ka gane su? Ya Rasulullah, ta'rifuna wa ta'rifuna, za ka gane mu? Manzo Allah ya ce na'am, tariduna alayya ghurran muhajjalina min asari wudu, za ku zo mini kuna masu fari, farin fiska da farin kafafuwa da hannaye saboda alwalan da kuke yi. Kaga duk mai wannan alama al'umma manzala ne sassama. Amma in kana bid'a ko kana shirka sai a kore ka, ba za ka sha wannan ruwan. To kuma inda ya zo a hadisi, mala'iku su ne za su fara koran su ma tukun, fasuqan, ku nisanta, ku nisanta. Shi kuma za su ma sai ce ummati ummati, al'umma na ne, ku ba su su zo su sha ruwana, saboda ya gane su. Sai su ce innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, baka san me suka kirkiro bayan ka ba na bidiyoyi. Innahum qad baddalu wa ghayyaru, sun canja addinin sun sa shirka, wa ghayyaru, sun jirkita addinin sun sa bidiya a ciki. Manzo sun sai ce fasuhuqan fasuqan liman baddala wa ghayyara, nisanta nisanta ga wanda ya canja. Saboda haka sai ya kore su, ba za su sha wannan ruwan ba. Saboda haka duk mai bidiya ba shan ruwan alkausara, ba zai sha ba. To sai manzo sun ce laysal li'adin ghairukum, in ba ku ba ba mai wannan alama. Kaga khususiya ce cikin abin da al'umma za su keɓanta da shi ranar kiyama, za su tashi da farin fiska da farin ƙafafuwa da hannaye daidai inda suke alwala. Saboda haka ta nan yake gane al'ummarsa. Hadisi na gaba, wa an Usman ibn Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam من توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره. رواه مسلم. Wani hadisi daga Usman bin Affan radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda'a, duk wanda ya alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalansa, kharajat khatayahu, zunubansa sun fita, min jasadihi, daga jikinsa, hatta takhruja min tati asfarihi, har su fita daga ƙarƙashin farcinsa, daga ƙarƙashin akaifansa, wato wurin farcinsa din. So da haka kenan duk wanda yake alwala yana wanke zunubansa ne gaba ɗaya, duka zunuban jikinsa kana wankewa, kana wankewa, har ka fita baka da wani laifi. Amma malamai suka ce ƙananan laifuffuka, manya-manyan kam su zina, su shan giya, sata da ta'addanci da kisan kai, wannan sai ka tuba tuba na musamman da sharuɗai. Ka ce ka tuba da niyan ba za ka sake komawa ba, kuma ka yi nadaman me yasa ka yi wannan tuban, kuma tuba ta zama tuban zaren bunu, ka yi nadama ne akan wannan aiki. To sai a abun nan ɗinka, sai a abun nan, sai a gafarta maka. To da aka ce wanda ya alwala fa ahsana alwudu, ya kyautata alwala, ma'anan ya kyautata alwala istaw'aba aba alwudu, ya game duk gaban alwala, fiska ya wanke ta tsaf, hannu haka, ƙafafuwa, duk inda ake son ruwa ya taba ya taba. To shine mutum ya waro ya ainihin kyautata alwalansa kenan. Sannan da aka ce har ta ƙarƙashin farcensa, kaga shi ba a zahiri yake ba ma wannan, saboda tsananin tasiri na me, na ainihin alwala, har ƙarƙashin farcenka ma abun nan yana fita, ma'ana dauɗa ko kuma mu ce zunubai suna fita. Hadisi na gaba, anhu qala ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama tawadda'a mithla wudu'i hadha thumma qala man tawadda'a hakaza ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa kana salatuhu wa mashhuhu ila almasjidi nafila. Rawahu Muslim. Wannan shi ma kamar wancan hadisi ne. Wa anhu, daga Abu Huraira radiyallahu anhu qala ya ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tawadda, yana alwala ko yayi alwala, misla wudu'i hadha, irin alwala na wannan. Bayan yayi alwala ya ce manzo Allah ya irin alwala na wannan. Qala thumma qala, sannan sai ya ce, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda hakaza, wanda yayi alwala irin wannan alwalan, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa, kaf laifukan da an gafarta masa. Wa kana salatuhu, sallansa kuma za ta kasance, wa mashu ila almasjidi, da tafiyansa zuwa ga masallaci, nafilatan, daɗin lada da daɗin gafara. Ma'ana alwalan kawai ya wanke shi tsaf, kuma sallah ita ma tana gafarta zunubai, sai ya zama ƙarin lada. Tafiya masallaci yana gafarta zunubai, sai ya zama ƙarin lada. Sallah kafara ce ko, kamar yadda ya tabbata hadisin a ce as-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al-jumu'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza tunibatil kaba'ir. Salloli guda biyar suna kankare zunuban abin da ke tsakanin su in an nisanci manyan laifuka. Haka juma'a zuwa juma'a, haka Ramadan zuwa wato ainihin Ramadan. To haka nan tafiya shi ma kamar yadda ya zo a Musnad na Imam Ahmad, ma min rajulin yatawadda'u fayusinu alwudu'a thumma ya'ti masjidan min almasajid fayakhdu khutwatan illa rufi'a biha daraja aw hutta anhu biha khati'a aw kutiba lahu hasana. Ba wanda zai alwala ya kyautata alwalansa sannan ya tafi masallaci daga cikin masallatai, ma'ana kowane masallaci, sannan ya dinga tako face kowane tako ɗaya da ya yi na tafiyansa za a ɗaga ainihin darajansa ko a kankare masa zunubi ko a rubuta masa lada. A wani hadisin duka uku ne, in ya ɗaga za a ainihin ɗaga darajansa a rubuta lada, in ya ajiye kuma za a kankare masa wato ainihin zunubinsa. Saboda haka alwala kankaran zunubi, sallah kankarewan zunubi, tafiya zuwa masallaci kankarewan zunubi. In mutum ya riƙe wannan ai ya samu ainihin rabo. Saboda haka in ka lizimci zuwa masallaci, ladan da kake samu ba kaɗan ba ne. Har ma wasu daga cikin sabai suka ce har muke ɗan kusanto da takin mu ma, maimakon kai gaggawa kana ɗaga ƙafa can gaba, sai ka dinga kusa kusa domin me? Don ladan yayi yawa, gafaran ta yawa, darajar ma ta yawa a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka sallah da alwala suna wanke mutum gaba ɗaya daga laifuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin salloli guda biyar kaman a ce kana da dam a ƙofar gidanka ko swimming pool inda ake wanka, kullum za ka yi wanka sau biyar.
Yace yanzu akwai dauɗa da za ta rage a jikinka? Aka ce babu. Yace to haka salloli suke wanke laifuffuka, suke wanke zunubai. Duk mai wanka sau biyar zaka same shi da dauɗa ne? Ba za ka same shi ba. To haka mai salloli guda biyar. Sannan ga alwala, ga tafiya masallaci, ga ibadan da za ka yi kuma bayan alwala ɗin shi ma. To saboda haka ibadu suna da falaloli bayan kuma wajibcin da suke da shi. Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam, wannan mai tambaya yake cewa ya ji wasu daga cikin masu fassara suna fassara wannan idraji na maganan Abu Huraira da cewa wai mutum zai dinga riƙe alwala na tsawon lokaci. Misali, idan ya yi alwala azahar, to sai ya zai iya riƙe ta har zuwa ya yi sallar la'asar da ita, ko kuma wani abu mai kama da haka. Ya ce malam, menene gaskiyar wannan maganar?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. To ban taba ganin wannan fassaran ba, kuma in akwai ta ma gaskiya gurguwan fassara ce. Domin ko da za ka iya riƙe alwala daga azahar har kai sallan isha da ita, to ba haka aka fi so ba. Abin da aka fi so shine in kai sallan azahar da alwala ko ba ta warware ba ka sake yin wata alwalan in za ka yi da asar, ko ba ta warware ba in za ka yi magariba ka sake wata. To kaga kenan maimaita alwalan shi yafi falala akan rashin maimaita. To ta za a ce kuma ma'anan hadisin ka son ka tsawaita so faɗin ka a ce ka ci gaba da riƙe alwala ka kar ka sake wani? Kuma ban gani a littafi an yi wannan fassarar ba.
Wanda ke cewa malam, ya ce shi ne yake da janaba, to yana da ruwa, sai dai ruwan ba zai ishe shi wanka ba, amma ruwan zai ishe shi alwala. Ya ce shin ya halatta ya yi alwala ya yi sallah, ko kuma dai dole sai ya yi wanka?
Dole sai ya yi wanka, ya je ya nemo ƙarin ruwa a wajen maƙwabtansa, ya je wankan janaba. In kuma a hali yake na jeji na tafiya ba inda zai samu ruwa, ruwa fita sai a lokaci fita sai dai ya taimama. Amma ba zai yi alwala ya maimakon wanka ba, ko wankan janaban ya yi rabi da rabi ba. Allah ta'ala riga ya ba da canji na alwala da na wanka in baka da ruwa. Saboda haka sai ka yi taimama. Na'am.
Wanda ke cewa malam, don Allah ya ake yin taimama na wankan janaba?
Duk ɗaya ne da na alwala, ba bambanci. Karkaita Ammar bin Yasir da taimama ta kama, janaba ta kama shi ba ruwa, sai je dinga birgima a cikin ƙasa. Yana ta birgima yanda jaki yake wanka. Sai zo ga manzala sa sama, manzala ce ya wahalar da kansa, inna ma yakfika an taquda bi yadayka hakaza wa hakaza wa hakaza. Sai ya gaya masa, ya koya masa yadda ake taimama ko ta janaba ne, ba bambanci da in ka rasa ruwan alwala. Shine ka dafa tafin hannunka, ka fitar ka karkaɗe, sai ka shafa fiskanka, ka shafe tafin hannunka ciki da waje, ma'ana iya gwiwan hannunka kawai. In ka yaka ko janaba ne a jikinka ya zama ya ɗauke maka wankan janaba da alwala. In ma ba janaba alwala ne baka da shi, ya ɗauke maka alwala, ba bambanci.
Wanda ke cewa shin malam, duk musulmin da ya mutu daren Juma'a da ranar Juma'a ne ba za a yi masa tambayar kabari ba, ko kuma dai wasu ne kawai ba za a yi musu ba?
Shi dai hadisi ya inganta cewa wanda ya mutu ranar daren Juma'a ko ranar Juma'a ba masa tambayan kabari. Falala ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka duk musulmin da ya mutu daren Juma'a ko ranar Juma'a ba a masa tambayan kabari. So ba buƙatan kuma ka fidda wasu daga cikin musulmi ka ce su ba za su samu wannan darajan ba. Rahamar Allah tana da me? Tana da yalwa. In Allah ya fidda wani shikenan, amma ba kai ne zaka fidda wani ka ce sai mai hali kaza da kaza shine zai samu wannan. Allah kan iya gafarta mutum duk laifuffukansa kafin ya rasu, kuma ya masa wannan gatan. Me matsalan a ciki? In ya samu wannan gatan to kai ka cutu ne ko wani abu? Ka bar hadisin a yanda yake.
Wanda ke cewa malam, tambaya ta shine ina da wani maƙwabci a shagona yana aunar da shinkafa. Wani lokaci idan ya tashi ya yi nisa nakan sayar masa. To malam, daga baya sai na fahimci cewa mudun da yake awo da shi ba cikakken mudu ba ne. Ya ce shin malam, ni ma wannan sayar masa da na yi ina da laifi?
Kana da babban laifi ma. Don ko shirin kai ma kana da laifi, ballantana kai ma ka auna wa wani mudun da bai cika ba. To daga dole ka gaya masa, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Saboda zalunci yake yi, tunda ka gani dole ka canja da hannunka ko da bakinka.
Ka ce masa wannan kwanon naka ba cikakken kwanon awo ba ne, saboda haka kuskure ne a samu cikakken kwanon awo. In ya ce bare canja ba, sai ka rabu da shi, amma ba za ka taimaka masa akan zalunci ba. Duk wanda ka auna ka zalunce shi kai ma. In shiru kai ma ka yi shiru an zalunci wani, shi ma laifi ne, ballantana ka auna da kanka. Saboda haka wajibinka ne ka gaya masa kuma a canja. Eh to, in bai sani ba kuma Allah ba kawo mutum akan abin da bai sani ba. Amma idan garan da ka sani, doka ta hau kanka, kuma dole ka gaya masa cewa ba daidai ba ne abin da yake.
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda yake ya ce a sanya shi a cikin addu'a kawai, ko kuma wanda ya ce basussuka sun yi masa katutu. Sannan akwai wanda shi ma ya ce a sanya mahaifinsa a cikin addu'a, Allah ya kai haske cikin kabarinsa. Sannan akwai wanda ya rubuto cewa a sanya matar ɗaya daga cikin na'iban wannan masallaci, shine Malam Abdulkarim, abin nan, director na Hayatu Iyawa, a sanya ta a cikin addu'a, Allah Ubangiji ya gafarta mata. Sannan akwai wanda ya ce ya samu ƙaruwa ta haihuwar ‘ya mace, ya sa mata suna Aisha, yana roƙon malam da ‘yan uwa musulmi a sanya ta addu'a, Allah ya sanya mata albarka da sauransu.
To Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, wanda karuwan da aka samu Allah ya sa masa albarka. Wayanda suka rasu, da wanda mamansa ta rasu, da wanda abin nan kanwarsa ta rasu, da kuma wanda matarsa ta rasu, shine director na Hayatu Iyawa Malam Abdul Karim, dukkanin su Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya sa rahama kuma a cikin kabarin su. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. اللهم برحمتك عمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.